Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Shugaban mulkin sojin Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya amsa wasu daga cikin tambayoyin 'yan jaridar albarkacin zagayowar ranar samun 'yancin kai na ƙasar, wato 3 ga watan Agusta. Ko da yake ma gwamnatin ta ayyana cewar ranar 26 ita ce ranar 'yanci a yanzu. A cikin wata tattaunawa da 'yan jaridar, shugaba Tchiani ya shaida cewa gwamnatinsa na ƙoƙarin magance matsaloli na tsadar rayuwa da ake fama da shi. Sannan kuma ya ce har yanzu ana yi wa ƙasarsa maƙarƙashiya da zagon ƙasa. Daga mai wakilinmu Salisu Bakari ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan tattaunawa ta musamman da shugaban ƙasa na mulkin soja Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya yi ta ne tare da 'yan jarida na kafofin sadarwa na gwamnati, wanda ya yi ta a cikin harsuna uku a jere da suka hada da Faransanci, Hausa da kuma Zabarmanci. Inda bayan da ya nuna baƙin cikinsa a zahiri dangane da mutuwar sojojin Nijar da ke rasuwa wajen kare ƙasa game da fararen hula da 'yan ta'adda suka yi sanadiyar mutuwarsu. Ya sanarwa 'yan ƙasa cewa jawabin da ya na ran 25 ga watan Yuli da ya gabata ga 'yan ƙasa jawabi ne na jajibirin ranar samun mulkin kai, domin a yanzu ranar 26 ga watan Yuli ita ce ranar samun mulkin kai a ƙasar Nijar. Kuma wannan rana ta 3 ga watan Agusta rana ce ta dashen itatuwa. Inda ya ce farin cikin da yake da shi shine na jajircewa da 'yan Nijar ke ci gaba da nunawa.
'Yan Nijar wadda sun ka tashi sun ka zamanto tsinciya maɗarminci ɗaya, sun ka kare hakkin Nijar, hakkin 'yan ƙasar Nijar, sun ka koma kamar wadda sojan Nijar su ma mayaka da shirye suke da duk wanda ya ce zai kamuna hari, 'yan ƙasar Nijar ba ma sojan Nijar ba, su tara gaba. Wannan shine farin ciki na wanda duk an ka ce jagora ne, to an azamai nauyi mai yawa, tunda shi zai tsaya gobe ya gayi wani irin jagoranci ya yi.
Babbar matsalar da ta addaba al'umma a wannan lokaci a ƙasar ta Nijar, bayan ma da matsalar tsaro, ita ce ta tsadar rayuwa. Inda nan ma shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya taɓo batutuwa wanda ya ce ɗage takunkumi da aka yi wa Nijar a baki ne kawai, amma har yanzu da sauran zomo a kaba.
An gayi ga baki yanzu wata 2 ko an ce an hidda shi, amma har yanzu cikin takunkumi mu hanyar guda da muke amfani abinci na shigowa, sai an tara soje don su kare motoci don yan ta'adda su kai musu hari. Kuma an samu irin waɗannan gurɓataccen 'yan kasuwa masu saurare su ɗauki irin waɗannan umurni don su cuta ma 'yan Nijar, kuma sun bi umurni wannan, sun yi wannan aikin.
A fannin tsaro, shugaban ƙasar na Nijar Janar Tchiani ya ce sun sayi kayan aiki da dama kuma suna cikin saye domin kare ƙasa, amma kuma ya ce akwai makarkashiya mai yawa da suke fuskanta.
Tun da bayan 'yan ta'addar waɗanda da mun ka kora, su ma sai sun ka zo sun ka saku da 'yan ta'addar. Makirci wannan kakkace waɗanda mun ka kora kawai ne, har da 'yan ƙasa akwai waɗanda a cikin makirci. Shekaran jiya 22 ga watan ga da ya shuɗe, kira sun kai sun ka ce ma 'yan ta'adda dajin Abala da Ikarfan da Eza da dajin Talamses da dajin Tiliya su kai hari duk wanda aka yi kan ranar 26 ga watan Julai, ranar sallah.
Da ƙarshe dai shugaban ya taɓo batun yadda wasu 'yan ƙasar ta Nijar da ke gudun hijira a Najeriya ke ƙoƙarin gama baki da tsaffin mayaƙan kudancin Najeriya da suka ƙware wajen fasa bututun mai domin su zuwa ƙasar ta Nijar su yi wannan aiki. Wanda shugaban ya ce suna da cikakken bayani kan hakan. Sannan kuma a hannu ɗaya ya ce sun mayar da hankali kan noman gandari domin yakar matsalar ƙarancin abinci a ƙasar ta Nijar. Salisu.
Gwamnatin mulkin soja a jamhuriyar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya zargin ƙasar Faransa da ƙoƙarin haddasa rudani a Nijar. Watanni 7 bayan korar sojojin Faransa da ma wato waɗanda dama ke cikin Nijar ɗin domin yaƙi da ta'addanci. Tun a ranar 26 ga watan Yulin bara ne Janar Tchiani, wanda tsohon shugaban tsaro ne a fadar shugaban ƙasa Bazoum Muhammad wanda ya hambare, ya sake tsare-tsare na alaƙar ƙasar da ƙasashen ƙetare. Shugaban gwamnatin mulkin soja a Nijar ɗin, wanda ke bayyana aniyar Faransa ta ganin bayan ƙasar, ya ce tsohuwar uwar gijiyar ƙasar ta sauya dabarunta na leƙen asirin Nijar, inda ta sirka wasu jami'anta a ƙasashen Najeriya da jamhuriyar Benin. Janar Tchiani dai ya faɗi haka ne a wata hira ta musamman da ya da talabijin ta ƙasar albarkacin cika Nijar shekaru 64. Hukumar Hukumomi a Uganda sun sanar da samun mutane.